Sabon shugaban gidan Rediyo Kano, Honorable Hisham Habib, ya sha alwashin magance matsalolin gidan, wato gidan rediyon wanda gidan yake fuskanta, tare da ɗora shi a mizani daidai da zamani. Hisham Habib, wanda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa shi a matsayin sabon shugaban gidan Rediyo Kano, ya fara aiki a yau Litinin. A yayin jawabinsa wanda ya yi ga ma'aikatan gidan rediyon jim kaɗan bayan shigarsa a yau, ya ce zai tabbatar ya magance matsaloli tare da aiki tare da ma'aikatan domin ciyar da gidan gaba.
A wa gidan rediyon nan ya gyaru a yi shi, kuma na ɗau alwashi bi iznillahi ta'ala zan yi ƙoƙari iyayi na ba dare ba rana in tabbatar da an yi haka. A ƙarshe ina matuƙar godiya ga waɗanda suka turo min saƙonni na taya murna. Ina daɗa ƙara buƙatar addu'a ku domin ɗawainiya ce mai girma kuma mai ainihin wato a cike da ƙalubale.
Hisham Habib ya yi aiki a manyan jaridun Najeriya tare da aiki a ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano a baya. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan jarida a Kano, Comrade Abbas Ibrahim, ya ce wannan ba abin mamaki ba ne domin an ajiye ƙwarya a gurbinta, a ganin yadda sabon shugaban yake jajirtacce kuma ɗan jarida da ya yi gwagwarmaya kuma yake cikin ƙungiyar.
Comrade Hisham Habib gogaggen ɗan jarida ne, dama can abokin aiki ne kuma muna mu'amala da shi, kuma ɗan ƙungiya ne. Muna da yaƙinin cewa zai fitar da wannan gida daga wato halin, daga matsalolin da wannan gida ke ciki.
Sannan ya ce a shirye suke domin bayar da shawarwari ganin yadda ya shafe sama da shekaru 30 a matsayin ma'aikacin gidan Rediyo Kano.